An ce dama ko da kanya ce ta faɗi mai zaƙi a daji, zai yi wuya a maimaita kamar ta.
Ne to gaskiya.
Amma dai akwai mai ɗan jarabawa ko yaya ne, tunda ka ce shi gidansu har da matan gidansu ma malaba ne.
Duka duka.
Akwai mai ɗan jaraba halbin ko yaya ne cikin 'ya'yan shi, duba da cewa kar a saki wani al'ada, ko babu mai jarabawa?
Gaskiya babu wanda dai na sani. Akwai mace da ta taɓa hawan sallah cikin 'ya'yan, kuma 'ya'yan shi har yau.
Gidan? Kuma tana nan raye?
Har yanzu 'ya'yan shi mata da mazan, duk wanda ka ba bindiga ya halba bai jin komai, zai halba.
Allah!
Har yanzu.
Inna matan?
Ko halbin Ko halbin sha'awa, ko halbin biki, ko halbin wasa, ko halbin farauta, duk za su iya.
Yanzu murja tana da bindiga?
Amma Lahiya lau ta halba, lahiya lau. Akwai Hajiya Mai Rama, ta taɓa hawan silke.
A'a.
Hajiya Mai Rauta Za ta taɓa sa silke.
Na sallah wai? Mai rashin talli?
Eh, ta taɓa sa silke da kanta ta hau.
Daga gidan sarki a gidan gwamna?
Ƴaƴan shi na harko harkon, kamar na harko harkon 1 zuwa 10, sun yi samun taimako na halbin, amma ba wanda ya hau. Amma ƙananan, tsakani ga Allah, in an faɗi wani abu dai sai dai a yi.
Akwai wanda ya taɓa tambaya ta wai Raba Shantali ɗan ɗan Shantali ne ko ƙanin Shantali?
A, ɗan shi.
Ɗan shi ne.
Rabe ɗan shi.
Ya suke da Shantali na yanzu? Shine wan shi ko Shantali ne?
A, Shantali Alhaji Bishar shine babba.
Shine babba.
Shi ma an taɓa kama hannun shi aka tai da shi halbi, ya ga yadda ake halbi, amma Eh, amma aje shi ake nan wajen Bugaje.
Alhaji Bishir.
Shantali yana sarkin baka, ya taɓa taya da shi halbi. Ya halbi barewa, ya ba shi ɗaukar barewa ya zama mai aiki.
Ba ma halibin ta La ilaha illa billah.
ba ma halbin ta ba, ɗaukar ta zama mai aiki. Nan wajen abai kuma duk wannan da ka sani ƴaƴan shi ne, har wani wanda aka yi masarauta wanda ya aikin soja. Kuma wani ikon Allah da ka sani, duka wannan jami'an tsaro, babu ɗan shi da wanda bai taɓa yin aikin jami'in tsaro ba. Duka aikin tsaro, duka 'ya'yan shi ba wanda ya ba. Gidan shi akwai soja, gidan shi akwai 'yan sanda, gidan shi akwai civil defense, gidan shi akwai immigration, gidan shi akwai custom, gidan shi akwai duk dai jami'an tsaron nan duka. Gidan shi ba abin da babu.
To
Yanzu ma har abin ya kai ga jikokin shi.
Jafa shine custom? Ni dai na san Jafa jika ne gidan nan. Jika ma ne ko ɗa ne shi Jafa?
Ban da shi, ai cikin 'ya'yan shi akwai wani wanda aka yi wanda har ya kai DPO.
Kai! Yana nan da
Aka kashe shi. Eh, a ya rasu, aka kashe shi da mota, bige shi aka yi. Da aka bige shi da mota aka kawo shi dan da 'yan sandan sun kawo shi, abin da yake tambaya, yana cewa in ji dai ba bindiga ba ce ta halbai.
Kai!
A kowar gidan shi san aji gawai.
Wato shi ya yarda ya mutu.
Ya mutu.
Amma so yake shin bindiga ce koko?
A lokacin ma duk da gawai yana ta kyarma.
Allahu akbar! Duk da ya rasu amma kyarma jikin shi ke yi.
Kuma akwai abubuwan da akwai.
Bindiga mai daɗin Yanzu lafa tsaya kayan ka ta yi. Bayan jarumta ta kashe naman daji, an sani Shantali ya yi hatsabibanci a ɓangaren abin da ya shafi asiri. An ce ma wata rana wata daga cikin 'ya'yan shi ta taɓa yin rashin lafiya. Akai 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 ya bata magani ya kiya, amma rana ɗaya da ya bata magani an ta koma ga Allah, bata ƙara nan lura ba. Ya labarin wannan baiwa Allah yake, kuma ya sunanta ta gidan Shantali? An ce kamar matsalar iskokai ce ta same ta a wannan lokaci.
Wata ko a zamanin shi da ya fara girma ya aure, jama'a suka tashi nan kusa, ban san mai ba da maganin aljani ba, ba sai ya ganka ba kamar shi, ban san shi ba.
Kana nan yana can.
Kana nan Akwai yaron shi wani wanda ake ce ma Bishir, ya sha ba da maganin bulala da daji.
Saulawa. To shi ko Bishir ɗin yana da rai ko?
Ya rasu shi ma.
Ya rasu.
Eh, dan ya taɓa tura ni wurin shi na an shi maganin wata bulala. Ka san bulala akwai ta Allah da Annabi, akwai ta asiri.
Akwai ta, eh, haka ne.
To ta asirin ta iska, in ya baka maganin ta, in Allah ya yarda ba za ta yi awa 2 jikin ka ba, abin kamar wani abin magic za a gani.
Kamar an kori iska.
Haka.
Wanda ke
Sannan daji kowane iri ne, in ya baka magani an gama. Yana ba da maganin ba, lokacin ana jahiliya period, gidan shi ya shahara da maganin cawuriya.
Tsawuriya.
Eh, cawuriya, wannan abin da ke fitowa ya kashe ido. Eh, suna ba da maganin ta. Sannan yana ba da maganin haƙori sosai. Amma ka san aljanu kala kala ne, ko jajjayen aljanu ko Yawa, akwai jajjayen aljanu ai wanda ake ba jini.
A turawa kenan? Na gane, okay.
To ko babbaƙun aljanu, ko harharin ko rauhani ne ya kama mutum, ya samu wata matsala da wani abu, in ya zo wata sa'i ma ido huɗu za ku yi, aljanin zai bar wurin ka hanya ba da magani.
Kawai da ka haɗa ido da Shantali.
Kuma akwai wasu magungunan da bai aje su gida, in yanzu ka zo da buƙata ne zai je gangara ya ɗebo ya baka.
Ba bai ɗebo sai aje.
Babu su, babu su. Ko yanzu nan ka tambayi wanda suka san maganin daji.
Ba a aje maganin daji.
Sai dai a je a ɗebo shi.
Idan ka aje maganin daji gidanka, idan wani bai baka ba wani ba, sai ka bada shi gidanka.
Inna lillahi. Shi ne dai kawai lokacin da ake buƙatar shi.
Lokacin kawai ake ɗebo shi, kuma ko da yaushe akwai shi.
Shi ba magana a ce damuna ko sanyi ko zafi, kowane lokaci aka
Babu. Mu ma da ke tambaya da yake ka san na ce maka sun yi zaman arziki da amana da mutuntaka da mahaihina. Na san maganin daji. Amma yana tare da 'yan farauta.
Ani na san kundi muke tare da shi. Yanzu Labbo, ita wannan baiwa Allah an ce wai har asibiti an yawa cewa ta da ita, amma dai abun ita nake so mu ji wace hanya aka bi aka samu ta samu sauƙi.
Watakan irin waɗannan abubuwan nashi in gaskiya sai shi wani abun bai hidduwa, bai buɗuwa tsakanin fada da gidan shi. Idan ka shiga gidan shi, yana da yar kashi haka daban. Duk tarin 'ya'yan nan, duk tarin 'ya'yan shi, ina ji bai wuce kwara su 32 ne ya bari da rayuwa, amma ina ji ya taɓa riƙe 28, duka ba wanda ya bar gida, suna cikin gida ne.
28?
28.
50 ma kenan da wani abu.
Eh, suna zaune da shi.
Ga 'ya'yan shi 30
Ga matan shi, ga matan shi huɗu, gashi matan shi huɗu. A cikin waƙar da Iro Mai Komo za ka yi mai ya yi Iro Mai Komo, cikin wasu 'yan baitocin waƙa za ka ji na cewa a Allagazu dan Sale, ga dagumma, kai ka san akwai magani.
Akwai magani.
Mai baka dan mantauka yaro ya ce komin jarabar kare ba ya biɗi kura barbara ba. Ya ce mai mata ke da kishi, gwabro bai ƙi ta ya muce ba, shi bai ƙi yanzu a wace ba duka.
Tunda shi dama bai aje kowa ba.
To cikin wannan ɗiyan waƙa zaka je na faɗin wasu abubuwa da ya shahara kansu. Sannan zaka ji na cewa ya ba da dala, ya ba da sisi, ya ba da sile ƙira bature.
Bature.
Eh, ya ce shantali mai nema ga Allah baya rasawa har kiyama. Wannan kenan. Akwai wata waƙa da sarkin rawa Ƙoroso na Katsina ke mai, zaka ji yana ce mashi shi sai ya yi shirin silke, da yake silke yake hawa zai ta da a Hausala, sai ka ji yana cewa karkara zana dodo, gyara zaki, dodo mijin kilishi da bayi, angon zuwa rabe gajiya ba, mijin salami kohon su ne matar shi guda huɗu. Cikin waƙa, eh, cikin waƙa zaka ce ɗayan waƙa zaka je na faɗi wannan. To Iro Mai Komo tun bai kai waɗannan shekaru, tun yana shekaru ƙanana, da yake makaɗin komo ne na sarkin Katsina Muhammadu Dikko. To tun daga Muhammadu Dikko yake mai waƙa har ta zo ga Usman na Goggo, har Iro Mai Komo ya koma ga Allah ya bar su ana mashantali wannan waƙa. Dan in ana mai waƙai daga gidan shi, da yake tsakanin gidan shi da gidan sarkin bindiga babu nisa, daga gidan sarkin bindiga sai dare yayi dare zaka ji Iro Mai Komo ya taɓo shi, ko me yake sai ya baro, tun bisa hanya zaka ji yana kirari ya taho.
Hankalin maza ya tashi.
Ba kaɗan ba. Kuma in ran shi ya ɓaci, akwai wasu abubuwa wanda ya a fada zamanin Usman na Goggo, duk inda sarkin Katsina za a, in ba ƙasar waje ba, in dai a Najeriya ne ko kuma da mota za a, to da Allah gazo za a.
Masu kallo, sunana Jamilu Boshe, dan autan malama na garin Katsina. Na tabbata dai kuna biye da Malam Labbo. Malam Labbo ya koyo ya taho, amma lokaci ya ɗaga manu. Malam Labbo, akwai wata rana da aka taɓa cewa wai an yi wata tafiya da Shantali da sarkin Katsina ne ko Usman ne ko wane ne. Wai an ce wurin sarki kaɗai ke shiga. Amma kwaɗam sai aka ga Shantali ciki, wai ta cikin bango ya biya shiga ko ba duhu ya mutanen koya abin yake?
Watakan a fadar Katsina sai da ta kai ga duk wanda ke da wata tambaya ko kuma wanda ya iske manya, sai da su ƙari suka bashi kafuwa da sai da kowa ya mutu aka bashi.
Ya zama shi kaɗai rage da mai yawan shekaru.
Shi kaɗai ne dattijo. Kuma ya shigo ciki yana da ya ƙananan shekaru, har suka zo shekarun suka girma, duk wanda ya iske sai da ya ƙare sai shi. Kuma yana da tsananin biyayya ga manyan shi.
Don ya san kai babba ne shi ke.
Ɗaya kenan. Na biyu, yana da tsananin zumunci. Duka ƴan uwa tun daga mahaifin shi har zuwa To tun daga to banda wannan kuma, tun daga mahaifin shi har zuwa ga ɗan uwan ƙanan shi na ƙarshe na haihuwa gidansu, A hannun shi yake rasuwa, kuma ɗauko kai ke dawo da kai nan gari, kai ka asibiti kullum yana can.
Ya riƙe mutum 20 da wani abu,
Duk abin da za a yi shi ne. Akwai da yawa daga cikin 'ya'yan yayyen shi da ƙannan shi yasa su makarantar boko suka yi karatu, wasu sun zama wani abu sosai. Dan zaka ji akwai wani tsohon darakta da aka yi nan a ma'aikatar tarihi ta Katsina, ana ce mai Sani Dan Baushi. To shi Dan Baushen wa ne ga Shantali Allagazu.
Allah akbar.
Shi Dan Baushen, shi yasa har yanzu su can gidansu suna amfani da wannan suna Baushe, Baushe, Baushe. Zamanin Sani Abacha, Sarkin Katsina Kabir ya taɓa zuwa Abuja, traffic ya tare shi, za su yi sallah da shugaban ƙasa a Central Mosque Abuja. Da aka je, shugaban ƙasa ya riga ya shiga, sai aka ce ba mai shiga. Shantali Allagazu ya gaggaɓe wannan ƙofar ta entrance na shugaban ƙasa, ya ce sarkin binni baya sallah waje, shi ya kamata ma ya ja wannan sallah.
Da hannu
ya Da hannu ya kama ta girgiza, ba wata diga, da hannu kawai bambara kyaure ɗaya sarki ya shiga. Kuma yadda ya kai shiga sahun can inda su Abacha suke tura sarakuna, ya buɗa ya ce shi ya kamata ya ja wannan sallah, ya shiga sannan ya
To wai shi a lokacin babu SS koko?
Ba za su ba SS, ka ban magana SS ga wa'annan mutanen. Watakan tambaya ce ta an ƙoshi.
An riga an tambaye.
Yawa, kai SS ɗin ko in ka dafa shi ka dinka shishshika kenan har sai da ya ce ka bari.
Inna lillahi, a yau mata daɗi kenan.
Hannu mai da ka dafa shi, kana taɓa shi ma kayan kai magana, ka dinka shishshika kenan har sai da ya ce ka bari, sai ya ce ka bari.
Inna lillahi.
Kuma duk abin da ya mara cikin biyu ake ɗaya, ko dai ya ruga ko ya mutu.
To in ya ruga haka zai yi?
Da in mutum ya ruga ya sha, shikenan, shine Allah ya taimaka ya samu da sauƙi.
Ya samu Makari.
Ya samu da sauƙi.
Inna
In ya mare mutum sai ya ruga. Ai ya taɓa marin ma doki ya mutu ko wani doki ya ma sarkin Katsina Usman Nagogo gardama, ya ta gardama, dokin ya mare dokin ya mutu. Kuma da tsadaddun kuɗi aka sai dokin, kuma sarkin na son dokin, amma saboda ana hawan sallah ne ya ɓata ma sarki tsari, ya kashe shi da mari ya mutu.
Kayya. Masu kallo, Labbo, abu na biyun ƙarshe. Akwai wani labari da ka taɓa badawa, na tabbata masu kallo za su san wannan labari. Wani ɓarawo da suka yi tarka-tarka shi da Shantali. An ce ɓarawon ya shigo gari, yi abin da ya yi, aka gaya ma Shantali, shi kuma a lokacin ya ɗori ruwa gora. Shi ba soja ba, shi ba ɗan sanda ba, amma wai ya ɗori ruwa gora ta kamo wannan ɓarawo, wanda wannan ɓarawo sananne ne. Ya labarin wannan?
Shi wannan ɓarawo a Illela aka yi shi.
Illela ta ina, ta Sokoto?
Illela, eh, ta Sokoto.
Na'am.
Ya zo Katsina ta yayi wannan sata ya ta. Da aka gaya ma Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, sai Dikko ya ce shi ko yana so a kawo ɓarawon nan. Sai Allagazu dan Sale ya ce a Alaba sarki nasara, a Illela yake? Aka ce ce zai je kawo shi. Shikenan, da ya tashi sai kawai ya ɗuru, ya ɗuru kamar da ka ce ɗuruwa gora, da kayan shi da komi, ya yi kwalliya, sai ta garin su ɓarawa. Da ya je, shahararre ne, ya shahara a lokacin, kashewa yake. Shi ɓarawon duk wanda suka haɗe kashewa yake, kuma danni yake samu wuta. Shi ɓarawon yana da yara da yawa, sai samu danni wuta, idan kuka fito ya bige ya kashe abin da ya kashe shi ma ya kwashe dukiya. A lokacin duk gidajen na karkara na danni, sai kana da arziki sai ya je gidanka, sai ya je da yaro 20 30 ya kashe ka ya kwashe dukiya. Ya shahara, kuma ɓarawon na da tambaya sosai. Allagazu ya ce garin, da ya je garin, yana zuwa inda aka bashi masarki, ya je wurin mai gari ya ce shi baƙo ne kaza kaza, aka bashi wani ɗan ɗaki haka a bakin ƙofar gida. To sai ya aji jika te, sai ya hito waje ya zauna. Yana zuwa sai wata yarinya ta taho, wata yarinya tana talla, ba na manta abin take saidawa. Sai ya kira yarinya ya tambaye ta, yarinya zo miki saida kaza kaza, sai ya kawo sile ya siya. Sai ta ce ai duka taron bai islam. Sai ce to ta ɗauki, bari ɗauki abin da yake so ta je Ta ɗauka, ya ba ta kyauta.
Sauran sun da ta ɗauka.
Sai wannan abin da yarinya ta yi mata ta ji daɗi, sai ya ce mata, yarinya ke ɗiyar wace ce? Sai ta ce, na manta sunan Ɓarawon, ina manta saboda abin ya daɗe ne, binciken da ne ya daɗe.
Ɓarawon.
Sai ta ce ni a gidan wane ce na Illela. Sai ce ah, yana nan? Ta ce iya. Ce to in kin je ki ce Allagazu na gaishe.
Dar ta ci gida kenan, wato tambaya za ta gogi tambaya.
Ya ce in kin je gida ki ce Allagazu na gaishe shi. Ki ce ni, sai ce mata kuma ni ke yarinya ni baƙonki. Lokacin da ƙananan shekaru ai na gama, saboda ita kuma tana budurwa. Sai ce ni ma baƙonki ne. Da yarinya ta kasan mutanen da ba su ƙarya.
Ba su ƙarya, gaskiya ne.
Da ta je gida sai ta ce ma uban, a na haɗu da wani sunan shi Allagazu, ya ce in gaishe ka, kuma shi baƙona ne.
Babban magana.
Sai ya ce, "Yarinya ba baƙon ki ba ne, baƙona ne.
La hawla wala quwwata
Ni na san abin da ya kawo shi." Ya san wannan ɓannar da ya zo ya Katsina. Da zuwa sai ya baro gidan shi, ta ga yare, tambaya yare inda yake, sai ya ji. Sai ya ce mashi, "Ni wannan tahiya na san ni kai ma."
Kayya.
Ya za a yi?
Ya ji a jikin shi.
Sai ya ce, "To, tunda Allah ya sa ba kai gardama ba, dan abin da ɗauka za ka yi gardama, ko kai gaba, ko kai gaba in bi ka yi, ko kuma ka yi wani shiri ka zo inda zan kwana da daddare." Sai ya ce, "A duk babu wannan." Sai ya ce, "To, Sarkin Katsina ya ce sai an kai ka, kuma hukunci za a yi."
Ba wani ɓoye-ɓoye.
Babu.
Kai, ka ji mutane.
Je Sarkin Katsina ya ce a kai ka, kuma sai mun tahi, kuma hukunci za a yi ma, kuma ka tattaro waɗannan yara da kuka je ko wata ɓanna can Katsina. Sai ya ce to yana ba da haƙuri kuma zai tattaro su. Cikin dare ya tattara yaran, shi kuma Allah zai aika da ɗan aike, aka je aka zo har Dutsen Ma. Aka gaya ma 'yan ɗaka, 'yan ɗaka ya ba da mota ta resident, aka aika musu da ita, saboda ai Turawa mulkin mallaka suke so a kawo su. To shine sai aka aika da mota, sai Allah zai sanyo su ciki da su. Tura da suka ji labarin an samu shi wannan na Illela, sai suka zo a Dutsen Ma. Da suka je Dutsen Ma, sai aka je da barawon a Dutsen Ma. Da aka je da shi na aka yi hukunci, aka gama. Bayan sun gama, bayan su an gama hukuncin, sai kuma aka ɗauko su. To lokacin da aka ɗauko su, da aka zo za a zo Katsina, shine sai iske Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, sai ce, "To, aikin da kace in yi, Turawan mulkin mallaka sun tare mu, amma ga aiki nan." Ya kawo wannan.
Shi ya gama aikin shi.
Wannan ɓarawo shahararre ne, kashewa yake na gama. Duk wanda ya iske kashe shi kawai yake. Amma wallahi da je ka sai mai komi ya kamo shi, ya yi wasu aikace-aikace guda biyu masu muhimmanci. Ya kamata mutane su san su. Da farko, yana yaro ƙarami kamar shekara 10, aka ba shi rigar dogarai. Na biyu, an taɓa ba shi wata riga ta Turawa, yana yawo baki hanya kamar checkpoint da dogarai guda biyu.
Kayya.
Eh, ina ji 19, ba ma ina ji bane ba, 1936 da 1937 ya sa wannan riga. Za kama ya kira ta yanzu irin rigar Turawa ce kamar overall yake sawa, yana zuwa bakin hanya suna aiki, suna ɗan diba motoci da abubuwan da ke faruwa bisa hanya. Ya yi wannan aikin. Sannan aka ba shi sarkin baka. Kuma ba mu iya taskaɗa abubuwan da ya kashe na namun daji wanda ya kawo ba. Shi dai taɓa kawo ɗan raƙumin daji nan garin, ya kawo giwaye ba iyaka.
Ka a ce ka
Ne giwa yake tarewa ya tabbata har ya kawo ta nan cikin daji.
Masu kallo, muka biye malabo, insha Allah na san za mu iya kai gobe, amma ku biyo mu bashi dan magana za ta bugi magana. Wai an ce an mari uban kalanku, haka Ibrahim ke Malabo, abu na ƙarshe, akwai shi ma wannan labari na san zai ɗauki hankalin masu kallo, na wani yaro wanda aka ce wai ina jin yaron nan ya ta bugun yara ne ko menene, Sarki Dukko ne ko Sarki Usman ya bashi mai gari saboda jarumtar da ya.
Haka haka.
To ku biyo mu bashin wannan labari da sauran labarai. Kuma wannan ɓarawo Lamba zai lalubo sunan shi insha Allah. Ni kai na sunan ya shige man, nayi in gano shi amma na kasa ganowa.
Wannan insha Allah Shiri na gaba in Allah da zan kawo sunan shi.
Labbo. Labbo.
Ina da sunan shi, amma dai yanzu sai na ƙara bincikawa.
Yanzu Labbo, ina labarin dahin kadangare da na bera?
Wata wannan Bauchi.
Dan wallahi Haka ji Labo, al'adar wannan shiri, duk inda tattauna da mutum, in dan tauri ne zan roƙi maganin ƙarfi, in mahalibi ne zan roƙi wankin hannu. To a radiyo ba ni ƙyale kallon, amma masu kallo ku biyo mu bayan kyamara.
Na ga maka bibiya ta sa na san maganin daji.
Eh, gaskiya ne.
Wannan daji kowane iri ne, amma shi maganin daji ba a aje shi gida.
Eh, sai dai in mutum na buƙata.
Idan ka aje shi gida, in baka ba wani ya amfani da shi ba, to kai sai ka yi amfani da shi.
La haula. To masu kallo, mai buƙatar maganin dajin na lafiya a lamba waya. Suna na Jamilu Bauchi da autan malaba na garin Katsina. Nake tare da ku a cikin wannan shiri. Lamba, kai ban kwana da masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum, sai Allah ya haɗa mu.
To muna.